Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood, shiri wanda yake kawo muku al'amura da ake toyawa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba ga irin hanyoyin da ake nemowa domin bunƙasa wannan harka a wannan masana'anta ta Kannywood. A hirarrakin da muka gabatar, za mu zaƙulo muku kaɗan daga cikin waɗanda muka doɗin fitattun al'umma waɗanda suka zamanto zarata wajen gano waɗannan hanyoyi da ilimi da kuma bunƙasa yadda al'amuran za su kasance a nan gaba insha Allahu. Ku biyo mu domin ganin su wane ne waɗannan bayan Allah. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri. A jerin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a waɗannan satuttuka, muna duba ga irin fitattun shirye-shiryenmu waɗanda muka gabatar. A wannan sati, a wannan mako, kamar yadda gabatarwa ta gabata, za mu duba ga hanyoyin da ake nema don bunƙasa wannan masana'anta ta Kannywood. Mun tattauna da Alhaji Abdulkarim Muhammad tare da Darakta Mika'il Ibn Hassan Gidigo, ɗaya daga cikin fitattu, ko kuma za a ce biyu daga cikin fitattun waɗannan al'umma da suke kawo ci gaba a wannan masana'anta ta Kannywood. Tattaunawar tamu ta fara da Alhaji Abdulkarim Muhammad, fitaccen mai shirya fina-finai kuma tsohon shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta MOPPAN, kuma memba a cikin hukumomi na daraktoci waɗanda ake gabatar da shirye-shiryen fina-finai a ƙasa, wanda ya zo wannan fili inda muka tattauna da shi. Na tambaye shi shin ya aka yi ma aka samar da samuwar wannan masana'anta, kuma waɗanne hanyoyi aka bi domin kafa wannan masana'anta ta Kannywood.
Mu dawo ɓangaren ita masana'antar shirya fina-finai. Yaya tunanin ya fara zuwa muku, kasancewa ka ɗaya daga cikin waɗanda kuka assasa kuka kafa ta? Yaushe ko kuma ta wane ɓangare kuka fara tunanin kafa masana'anta gawurtacciya wadda yanzu ake mora a cikin wannan?
Wato ni a nawa tunanin da zan iya komawa lokacin da NTA Kano ɗin nan ta cika shekara 4 da kafata, 1980. An yi wani biki, sai aka yi haɗa wata gagarumar drama wadda ta yi wajen tsawon awa 3 aka yi ta.
Awa 3.
Ko Biri Ya Kare.
Ƙwarai da gaske.
To aka haɗo jarumai daga duk ko'ina na jihohin arewa, aka zo aka yi wannan. To wannan shiri da aka yi ya bani haske a wurare. Na farko, mutane sun nuna cewa za su iya tsayawa su kalli drama ta Hausa har awa 3, don a lokacin sai Indian film ne kawai ke kai awa 3. Amma duk shirin Bahaushe a lokacin ya kare a minti 30 ko awa 1. Saboda haka ni ina ganin wannan ne ya dasa ma duk wani mai wannan harka a zuci cewa wannan abin zai karɓu. Saboda me? Saboda a lokacin wayar NTA da gateman na NTA sun yi aiki wajen amsar jama'a na suna son a ƙara maimaita wannan shiri.
A ƙara maimaita.
Saboda haka wannan ya nuna kwaɗayin Malam Bahaushe ya samu wani abu wanda za a ce yana da sigga fim da ya saba gani na Indiya amma a Hausance. So ina ganin wannan draman ita ce ta sa ɗanbar abin da nake ganin ya biyo bayan abin da ya faru yanzu.
Masha Allahu. Akwai kamfani naka na kanka, Moving Image, wanda aka kafa. Kuma ya yi shirye-shirye da dama, ba ma ɓangaren shi harkar fina-finai ɗin ba, akwai ɓangaren rediyo, sannan kuma akwai sauran ayyuka da suka danganci dangogin shirya fina-finai, kamar ba da ilimin sanin harkar, tallafi da kuma horarwa daga lokaci zuwa lokaci da dama. Me ya janyo tunaninka na ganin cewa bari ka kafa wata kamfani ta musamman na ganin cewa ka tsaya da ƙafafuwanka, ba ka jingina da gwamnati ba, na ganin cewa ka ba da gudunmuwar da kake tunani ta hanyar iliminka da kuma gogewarka a wannan fanni?
To a lokacin dai na dawo daga America, na samo digiri a fannin rediyo da talabijin a 1990.
Da na dawo ana biya na kuɗi a nada, sai na ji ina ko da yaushe na karɓi pay slip, wannan ya takardar da za a ce an biya kuɗin ka a banki. Lokacin albashi na 1,400 ne, amma fa ni babban ma'aikaci ne a lokacin, dan mataki na 12 nake ke.
Babba ne gaskiya.
To sai nake tambayan kaina, ka ci wannan kuɗin kawai? Saboda duk waɗanda suke aiki a ƙarƙashi na lokacin suna yin abubuwan da ɓangare na ya kamata a yi. Saboda haka in na zauna ma na ce ba zan yi aiki ba, na san akwai masu yi. Saboda haka sai na ji in na karɓi wannan takardar, sai in tambayi kai, mai kai ka ci wannan albashin? To wannan abun ne yasa na ce a'a, tun da yake yanzu an samu wanda suke irin aikin nan da kake, kuma alhamdulillah ba ka da kuka a yanda suke wannan aikin, samu wani abun yi. Shi yasa na balle daga harkan gwamnati, na ce bari in kafa wannan kamfanin. Kuma na duba na ga a lokacin babu wani kamfani na harkan jarida mai zaman Kansa a lokacin.
kansa.
Na ce to abin da zan so in yi. Saboda haka sai na kalubalanci kaina da in zama ɗaya daga cikin waɗanda za su iya kafa irin wannan abu. To kaji abin da ya jawo kenan na bar harkan gwamnati a watan Juni na 1991, na kafa wannan Moving Image da kai magana din. Na shiga.
Bayan waɗannan amsoshi da ya bani, na koma ga darakta Mika'il Ibn Hassan Gidigo, inda na tambaye shi shin lokacinsu da suka zo ko kuma lokacin da suke ƙoƙarin fara wannan harkoki na fina-finai, yaya suka sami wannan masana'anta, a wane yanayi suka same ta, sannan kuma su wane ne suka same ta suke jan akalarta a wannan lokaci? Ga abin da Mika'il Ibn. Tunda akwai ga silar da ka shigo masana'antar tun daga lokacin da za a ce tana jaririya.
Na'am.
A wane yanayi ka zo ka same ta a lokacin?
Wallahi samu masana'antar fim a matsayin gida guda ɗaya mai ƙofa guda ɗaya, wanda duk wanda ya shigo an san waye ya shigo, kuma wanda ya fita an san waye ya fita, kuma an san waɗanda suke cikin masana'antar. Na'am, bai ma'ana akwai tsari, akwai girmamawa, akwai shugabanci. Na fara harkar, na shigo masana'antar fim a wajen 1994-95, that is kimanin shekara 20 ko 21.
Wane fuskoki ka tarar a lokacin?
A lokacin nan ya akwai irin su Mandawari na sani, akwai Tijjani Ibrahim, akwai su Kamilu Jigon Hausa, su Bala Anas. In ka koma ɓangaren su ya Shehu Hassan Kano suna nan, amma ƙungiyoyi ake tafiya a lokacin, irin su Bala Anas, Baban Lata, duk na san suna cikin masana'antar a wannan lokacin.
A lokacin wanne bigire ita aka ɗauka, tunda yanzu abubuwa ne wanda kamar za a ce lokaci suna canjawa kan manufofi na yanda ake gudanar da saƙonni a lokacin? Lokacin da ka zo a wannan, wani saƙo ne muhimmi su masu shirya fina-finan a lokacin suka ɗauka don isarwa al'umma?
Inter-educate, bi ma'ana wato kamar wato entertainment education, that is
Ta faɗakar ta hanyar ilmantarwa.
Ilmantarwa, shi ne mostly fina-finan da ake. Ba zan manta ba, fim ɗin da aka fara a ƙungiyar mu Jigon Hausa shine Munkar. Munkar an faɗakar ne akan bariki, kar ka guji yar bariki ko na makamancin wannan, tana da dama da za ta iya shiryuwa ko na makamancin wannan, exactly. Bayan wannan kuma shine fim ɗin da na fara shine Hannunka Mai ba hannun da bariki ta ba, Idan Kunne Ya Ji. Shi ma dai aka rayuwa 'yan makaranta ne yara. Mun yi wani fim na ji 1995 to 96.
Wane role kai a lokacin da a cikin wannan shi?
Wani lokacin hannun da ya ba da Idan Kunne Ya Ji, wanda suke fitowa matasa su Shehu Hassan Kano ne. Ina jin lokacin mu muka fara fitowa matasa a matsayin a wannan shekarun wanda muke babuci shekara 20, 22, 23 ba.
Kun yi wannan role ɗin ne tsakanin da kai da su Shehu Kano ka fito a matasa lokacin?
An yi ƙoƙari an fitar da sababbi, kamar na san da ni da Awolu Madda da Rabiu Aboki Anas wanda ke CTV yanzu. Tare muka wani roles ɗin gida uku, bi ma'ana haka faɗakarwa ne akan yara da 'yan makaranta, especially mata.
Masu kallo, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, inda da zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon wannan shiri na Kundin Kannywood, inda muke duba ga hanyoyin bunƙasa wannan masana'anta ta Kannywood. Mun fara tattaunawa da abubuwan jin al'amari da shirye-shirye da aka gabatar tun daga baya a bakin Alhaji Abdulkarim Muhammad, haka zalika kuma muka ɗora ga darakta Mika Ibili Hassan Gidigo. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
A wancan lokaci da kuka tafi, aka ɗebi ire-iren kuka tafi a America domin sanin makama da kuma ƙaro ilimi, na tabbata akwai wasu barbashin sauran jama'a ba kai kaɗai ba waɗanda daga baya a ita wannan masana'anta ta ci moriyarsu. Ire-iren su waye kuka yi wannan tafiya a lokacin da su kenan?
To, kamar su Faruk Usman, wanda yake shi ya je har ya MD, ya zama permanent secretary a wurin. Kamar su Sula Umar, wanda yake shi ne ya yi shirin Mai Tatsi Ne. Kamar irin su Salisu Galadanci, wanda yake dama ya yi fice wajen shirya harkan drama. Kamar irin su Nuhu Aminu, wanda yake shi kuma wajen ɓangaren gyara haka na harkan talabijin, da su Lami Maccido, wanda yake ta kuma ta yi fice wajen gabatar da shirye-shirye, su Ishak Hadeja, shi ma ya yi fice wajen shirye. To irin wa'annan da su Bello Sani Galadanci, duk lokacin tare muka tafi, saboda an raba tafiyan biyu. Wayanda suke manyan ma'aikata su suka je zangon Na biyu.
zangon farko na biyu. To, masha
Amma ƙananan kuma su ne suka tafi zangon farko. To irin su Nuhu Aminu, wanda yake shi kuma ya kware ne akan harkan gyaran abubuwan talabijin din, da irin yawa, to da irin su Ishaka Hadeja, wanda yake shi kuma mai shiryawa ne, irin su Bello Sani Galadanci, wanda yake shi kuma harkan labarai nan ne ɓangaren shi. To irin wayannan ne sai aka raba biyu. Kashin farko su ne ƙananan ma'aikata aka fara tura su, sannan kuma kashi na biyu mu da yake mu ne manyan a lokacin aka tura mu kashi na biyu.
To, alhamdulillah. A bayan kun dawo din, akwai shirye-shirye kamar na talabijin din wanda suka hada kamar da labaru da nishadantarwa da kuma harkar kamar wasanni da ake gabatarwa. Waɗanne irin wasanni kuka fara gudanarwa a lokacin da kuka dawo daga Amerika? Sannan kai kuma wace irin rawa ka taka wajen gudanar da irin waɗannan wasanni a lokacin?
To, na farko dai abinda muka sa a zuci shine da aka kawo mana kayan aiki mu gwada su muga suna aiki tukuna. Saboda haka sai muka shirya wani dan kware-kware shiri wanda yake Sula Umar shi ya rubuta script din, shi ne ya producing kuma ya directing. Ni kuma aka sa ni ne main character.
A lokacin.
A main character na fito na wannan fim din, aka sa mashi suna Balanaci. Muka gwada wannan fim na Balanaci muga yiwuwar shin kayan aikin nan da aka mana suna yi ko ba sa yi. To da aka ci mu wannan buri, aka ajiye fim gefe guda. Dama mun yi shi da yarjejeniyar cewa ba za a sa shi.
Ba a nuna ba kenan.
An nuna ai daga baya.
To ya karbuwarsa a gurin mutane, ganin cewa farkon abu ne kuma da zamani abubuwa sun zo da kayan aiki?
Eh, gaskiya. To ɗaya daga cikin abin da ya sa kenan nace ni ba zan sake acting ba kenan. Saboda da motata da ni duk inda na shiga lokacin ga Bala na ci na ce a'a, ni ba haka nake son
rayuwar ta kasance.
To daga nan ne na koma nake bayan fage din, wanda yake ni na shugabanci unit din da yake wato na faɗakarwa, public enlightenment. To unit ina kenan, ni ne head of unit na wannan na farko. Duk shirye-shiryen da ake yi na ilmantarwa ne, na harkan addini ne, kamar yanzu muka fara kawo marigayi Lawan Kalarawi, muka kawo shi talabijin. To a cikin department din da shi wannan unit din da na heading ɗin muka irin wannan shirye-shiryen.
Tattaunawa mu da Darakta Mika Ibili Hassan Gidigo ba ta tsaya nan ba, na ɗora kan wani irin ƙalubale ake fuskanta, sannan kuma waɗanne hanyoyi suke nema na ganin cewa sun yi maganin waɗannan ƙalubale da wannan masana'anta da kuma 'ya'yan cikinta suke fuskanta domin ci gaba da bunƙasa wannan harkar fina-finai a masana'antar Kannywood. Ga abin da Mika'ilin ya ɗora a kai.
Harkar fim ba ta mutum ɗaya ba ce. Bayan za in kawo 'yan kuɗi na in zo in ce zan yi fim da zai gamsu. Akalla ba a ƙasar ba muna da 'yan kallo sama da mutum miliyan 120 zuwa miliyan 150 a West Africa, Afirka ta Yamma.
Kiyasi ne wanda
Kiyasi ne wanda masu bincike suka yi.
To.
Ƙwarai kuwa. Kamar yanzu misali in baka, an ci kiyasin mutanen Kano sun kai mutum miliyan 11. Ka ɗauka kashi 60 na mutum miliyan 11 suna kallon fina-finan Hausa. Wasu a waya, wasu a ina ne, wasu gidan kallo, wasu da sauransu. Tabbas. Amma Aminu, ba za mu iya buga fim 200,000 ya tafi ba. Kaga sai mun dawo drawing board inda muka fara shata industry, mun sake mata fasali. Idan har kana da ɗan kallo mutum miliyan 150, amma ba za ka iya sayar da fim ɗinka kwafi 200,000 ba, to mu dawo. Idan inda fim ɗin da muka samu muka yi wa gula da cin baki da waye muka fatattake shi daga kasuwa muka kawo namu, yanzu ya dawo ya same mu, ya ta samu a gaba da gora sai tallake mu yake, muna tuntsira muna miƙewa. Mu dawo mu sake sabon zubi. Shin abin da muke mutane ya gamsar da su ko a suna son sauyi? Sannan magana kayan aiki da kake, Aminu, kayan aiki ba shine fim ba. Mahangar da nake wa masana'antar fim nan da shekara 5 ko 6, ko mu gyara ko a kore mu wasu yara su zo su karɓa.
Haka abin yake.
Kwarai kuwa. Ko mu gyara ko a'a yara 'yan makaranta su zo su karɓe, muna ji muna gani.
Duk da ke sana'a fim sana'a fata aka yi mata. An ga mutum yau ya zo ya fara fim da sauransu, an ga ana dan samun kuɗi saboda abin nan, kowa ya bar sana'a, mai sai da yadi ya bari ya dawo fim, shi ma producer ne. Dan fata ya bari ya dawo fim, sai da aka samu harkar aka makure ta a jikin bango, idanun suka fito, sannan kowa ya ruga a guje ya ƙyale ta. Sannan fim ba dan dan kallo aka yi ba, fim ba na CD ba ne, fim na sinima ne.
To ai babu siniman, duk an ba an ruguje wasu kuma mai da su makarantu.
A'a, ba a ruguje su ba ne. Aminu, a iya Kano muna da gidan kallo sama da 8,500 wanda suke sun yi rijista da gwamnati. Su ba gidajen kallo ba ne?
Gidajen kallo ne.
Mutum nawa ne suke shiga gidan kallon? Gidan kallon mutum nawa ya samu mutane aiki ne? Akalla a gidan kallo akwai mutum biyar ko shida masu aiki. Akalla a gidan kallo kullum in akwai mutum kamar 10 ko 15 da suke kai kayan abinci. Wani zai kai goruba, wani zai sai da rake, wani zai sai da ala, wani zai sai da fiyota, wani waye, daga matan aure har waye. Bai samar da aikin yi ba?
Ya samar.
Akalla gidan kallo 8,000 iya Kano kawai wanda suke da rijista, ina Katsina, ina Sokoto, ina waye. Ka bar su, akalla ka ce kana da gidan kallo guda 100,000. Idan kai fim ɗinka ka ba da su a gidajen kallo, ko naira 10,000 10,000 ka samu a kowane gidan kallo misali, a sati nawa ka samu? Ka lissafa kuɗin ka gani.
To shin kuna ba su fina-finan su wa'annan gidajen kallon, 'yan kallon ne ba su
Shin akwai tsarin da ya kamata a ba su gidan kallon, ko a'a san zuciyarmu ya hana mai tsarin da zai zamto cewa ana ba su fina-finan sai dai su je sai a kasuwa su nuna? Aminu, muna da jan aiki. Zan bugi ƙirji, a yanzu babu wata masana'anta da ta samar wa matasa aikin yi kamar harkar fim. Amma kuma babu masana'antar da take mun kasa zauna mai mata tsarin da za mu kai ga gaci irin harkar fim. Mun kasa mata wannan gata.
To kasa kuka kuna jiran gwamnati ta shigo ko kuma a'a?
Gwamnati ce ta kafa mu? Ai ba gwamnati ce ta kafa mu, mu muka kafa kanmu, mu muka nemo wa kanmu masana'anta, mu muka nemo wa kanmu sana'a. Amma mu yi haɗin kan da za mu inganta sana'ar da kanmu mun kasa. Shi yasa na ga maka fim ba da mutum ɗaya ba ne. Idan kana son kai fim ɗin da duniya za ta karɓa, sai kamar ni da kai da wane da wane, kamar mu biyar mun haɗu, mu ga shin tsarin fim ɗin nan wane ina ne ma tukun tashin farko a fim. A America da na je a New Orleans, akwai university da muka je, mun je wajen harkar fim a New Orleans. Sai bayan mun gama lecture sai na rubuta wani abu. Sai wani professor da ya ɗauki mu sai yake cewa yana son wani abin zai ajiye. Ka san abin da na rubuta?
A'a.
Pre-production, productions and post-production are just the beginning of filmmaking. The most hardest and toughest thing in filmmaking is how to reach your target audience. This is my belief. Wannan tsarin da muka yi wata 8 muna shirin yadda za mu ɗauki fim ɗin series ɗin Warisha. Mu gama Warisha, mu je mu gama editing, mu masa sound design, mu masa waye, duk abin da mu masa. Duk wannan shafan mai ne. Abu mafi wahala shine ya za mu cimma 'yan kallon mu saƙon ya isa gare su. Yau ne mutum ya je ya da rubutun fim ɗin da aikin fim ɗin da fitar fim ɗin gaba ɗaya kwana 40 ana yi. Sannan kasuwa a sati 2 za a fitar da fim 50. Sannan fim ɗin idan ka duba jarumai da suke ciki gaba ɗaya fina-finan nan su ne. Sannan labarin dai kusan iri ɗaya ne. Waƙa ce wancan mawaƙin yayi daban, wannan yayi daban, wannan yayi daban. Shin Aminu, wai dan Allah, ban taɓa sani ba ko ka taɓa wucewa a zahiri a rayuwa, ka wuce ka fita daga wajen aiki, ka fita ɗan gefen lambun can, ka ga saurayi ta karkare yana budurwarsa waƙa? Ban sani ba ko ka taɓa gani.
A sai dai yawanci ka gan suna ɗan zaune suna hira haka.
To me yasa ba sa waƙar?
Wataƙila ko waƙar zuwan waƙar ne bai zo ba, ko ba a samu ba.
A'a To kuma shi kenan duk sanda ka wuce waƙar bata zo ba.
Ko baiti mai kyau ne ba a samu ba.
Ko shi kenan duk sanda ka wuce waƙar bata zo ba. I mean, this is one of our problems. Film is about reality. It's all about reality. Film yana portraying, yana nuna maka yadda rayuwar al'umma take a zahiri.
Zahiri.
Kuma ko da fiction ne aka yi maka, wanda kirkirarsa aka yi babu shi, sai kaga cewa yana nuna wani abu da al'umma ka suke ciki. Amma ni na rasa inda aka yi, Aminu, kullum sai dai a gan mu. Kullum a gan malamin ta karkare, mutum ya jera mutum 12 a baya, ita kuma ta shafa hoda, a ta karkare rawa ake, ina son ka kana so na. Aminu, yaushe za mu ci gaba dan Allah?
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Al'amarin bai tsaya a nan ba, tun da magana ake ta yanayin ba da umarni. Na tuntuɓa ko kuma na binciko yaya ake ma ba da umarni, wane ne mai ba da umarni, wani haƙƙoƙi ne ko kuma nauyi ne ya ɗori a kansa, sannan kuma a wane tafarki fitaccen darakta marigayi Tijjani Ibrahim ya rasu ya bar wannan masana'anta ta Kannywood.
Harkar fim har yanzu a inda Tijjani ya ɗauki kafarsa ake ɗora.
Har yanzu.
Har yanzu ba mai ci gaban da muka canza ba. Because akasarin mu kamar ra'ayitin nasu muke, wato kamar yadda mutane muka ga wani yanayin mu ma haka muke.
Canjin tsarin Tijjani ya canza shi, kuma har yanzu akan tafiyar ake. Canjin tsarin rubutun har yanzu kusan irinsa ake bibiya ake. Sannan fita aktocin da ya fito da su har yanzu akasari da su ake, an kasa canza wasu. Bi ma'ana gaba ɗaya Tijjani mutum ne wanda yake, Allah ji kansa masa rahama, mutum ne wanda yake baya da bakin ciki, mutum ne wanda ya karanci abin nan a waje, saboda haka baya da burin na ya tauye wani ko na abu makamancin wannan. Sannan mutum ne da yake son ya ga an koya an iya. Sannan burinsa shine harkar fim ɗin ta kai inda wasu suka kai a duniya.
To ganin irin hidimar da i ma ita wannan masana'anta na ganin cewa ya ɗora ta akan wani tsari mai kyau. Shin akwai wani tanadi da kuka yi na tuna irin waɗannan abubuwa da ike muku, ganin cewa ya rasu ana tuna baya, ana bibiyan ayyukansa, ana abun nan, a matsayin cewa yanzu ta zama dunƙulalliyar masana'anta?
Well, masana'antar fim yanzu idan ka ce mata a dunkule zan iya yarda da kai ta ɓangare guda, kuma ba zan yarda da kai.
To.
Ɗazu na faɗi wata magana, na so a ce ka tambaye ni. Na shigo masana'antar fim lokacin da take da ƙofa guda. Duk wanda ya shiga an sani, wanda ya fita ya sani.
Ƙwarai da gaske.
A yanzu ƙofar masana'antar fim ta da ƙofa ta fi 100. Kuma duk ƙofofin ba su da mai gadi.
A yanzu.
Wanda ya shiga ba a san shi ba, wanda ya fita ba a san shi ba. Abin da aka rasa a da. Ko da yake a da babu da yawan da ake da shi a yanzu. Amma duk da haka inda ce akwai tsarin da aka taso da ita, da kowa ya shigo sai an san waye shigo, kuma kowa ya fita an san waye ya fita. Kuma da akwai wannan tsarin, ba na za a yi mutum ya shigo bai ɗaya kawai da 'yan kuɗinsa ya ce shi ma darakta ne ko producer ne, ba zai yi ba. Sai ka bi tsari, akwai na gaba da kai. Waye na gaba da kai kaza ne. Wannan tsare-tsaren babu su. Har ga Allah.
To waɗanda za su yi tsare-tsaren ne babu, ko kuma a'a sakaci ne aka yi ya zamanto cewa ita masana'antar an huda mata ƙofa ta ko'ina?
Sakacin da aka yi kenan. Ƙofofin da aka fita mata. Shine babban sakacin da aka
Laifin waye kenan?
yi. Laifinmu ne, laifin shugabanni ne, da mu ne shugabannin, laifinmu ne. Mun kasa jajircewa mu tsaya mu mata ƙofa guda ɗaya. Ko da yake akasari ba za mu ce laifinmu ba gaba ɗaya. Son zuciya kan shigo ta wani ɓangaren. Son zuciya kan shigo. Mutum ne zai zo da 'yan naira sa 300,000 ko naira 500,000 tashin farko, ya zo da producer ne shi, kama kama dan Allah taimaka mana, taimaka mun cin fim ɗin. Gobe sai ka gan shi da cameraman a baya yana action, shi ma director ne. Imagine. Mutum ne zai zo dan abin da ya rubuta ga tunanin shi kaɗai ya ɗauka ya iya rubutu. Zai rubuta, gobe an sai fim ɗin sai jibi sai ka gan shi yana tunƙaho shi marubuci ne. Wa rubutun fim ɗin har yanzu ba mu iya ba.
Babu makarantu ne ko kuma babu shugabanni ko
Ba mu son harkar karatu. Akasarin mu ba masu.
Kana nufin ka ce masana'antar ana gudanar da ita ne ba bisa ilimi ba?
Ba bisa iliminta ba. Ba bisa iliminta ba, Aminu.
To ai kana ganin saƙon kuwa tunda wanda zai gudanar bai nemi ilimin yadda zai gudanar ya yi ta ba, kana zaton cewa saƙon zai je bisa ilimi ga wanda ake nema a isa?
Aminu, fim ne za ka yi shi akan Baduku, baka san waye Baduku ba. A ilimin Baduku sai ka san waye Baduku, ya Baduku yake kira, ya kira Baduku, ya Baduku yake harkar fata, ya yake gyara fata, sannan an ya samu fatar, ya me yake sarrafa ta, sannan me ake sarrafa fatar da shi. Mutumin da bai san yadda Baduku yake ba shine zai maka rubutu akan Baduku. Mutumin da bai san yadda Baduku yake ba shine zai ba da umarni ya kuma mai maka da batun Baduku. Ka ga mai ina ilimi a wurin.
To ko wannan yana da alaƙa da koke-koken da ake na su cewa fina-finan sun kasa yin tasiri a guraren
Fina-finan ba za su yi tasiri ba, Aminu. Because Aminu, abin nan, fina-fin ba tuwo ba ne. Fim ba tuwo ba ne da zaka ce dole sai an ci. Ba abinci ba ne. Fim kana fim ne, fim mai sunan fim shine wanda idan ɗan kallo ya kalla, yana kallo zai ɗauka gaske yake kallo. Akwai bambanci tsakanin fim da drama. Idan ka ce drama muke zance muna drama. Muna wasan kwaikwayo. Amma fim muna da sauran tafiya a gaba.
Masu kallo, da wannan ya karamar tattaunawa muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Za mu je zuwa zaure na gaba domin ganin abin da ake ɗauke da shi.
Hausawa sun ce guntun gatarinka ya fi sarka bani. Hakan ya sa matasa masu kishi sukan tashi sukan yi dandazo wajen shigowa cikin wannan masana'anta tamu mai albarka, domin su kasance suna ba da gudunmawarsu ta fannin ɗaukar hoto, ɗaukar sauti, tace hoto, ba da kayan sakawa wato costumiers kenan. Gashi kuma wasu na kasancewa masu shafa hoda wato make-up, ga waɗansu sun kasance masu shirya fina-finan gami da ba da umarni kai da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gangara cikin masana'antar mu lalubo waɗannan shirye-shirye wanda suka kasance sun shigo mana a cikin wannan shiri namu mai albarka na fitattu 10 na kundin Kannywood. Kar ku manta, suna na Abubakar Habib Ibrahim nake cewa mu tafi zuwa cikin masana'antar mu gano wani shiri ne ya zo mana a na 10. Shirin da muka yi kicibis ya zo mana a na 10 a cikin wannan sati shiri ne da muka yi Gamo da shi, ko kuma in ce ya zo mana daga wani gagarumin kamfani wanda aka yi wa laƙabi da Almubarak International. Kamfanin Almubarak kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Idan ba ku manta ba, a wancan satin na gaya muku kamfanin ya saba tattaki ne zuwa can ƙasashen waje, yana ɗauko mana shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Mu'amalat da dai sauransu. A cikin wannan sati kamfanin ya zo ne da wani gagarumin shirin wanda aka yi wa laƙabi da Adam. Shirin Adam shiri ne da ya game wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Rahama Sadau, Fatima Cijiya da dai sauransu. Waɗannan jaruman sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan shirin na Adam, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Usman Ma'azu. Ƙwararren mai ba da umarni Ahmad Bifa shine ya samu damar ba da umarnin shirin. Shirin Adam shiri ne da yau da cewa nasara ya zo mana a na 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Adam ya kashe Fatima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Macuci, azzalimi. Ka ɗauka Allah zai rufa maka asiri ne? To Allah ya tona maka asiri.
You are under arrest.
Under arrest kuma?
Ba zan taɓa iya kashe wani mutum ba ma, ballantana a ce matar da na aura.
Kana tunanin wani zai maka shari?
Ni ban sani ba, ni dai kawai abin da na sani, ban kashe matata ba.
Adam.
Na auri Adam ba wai don ya fi kowa bane a cikin samarina, illa shine mafi ƙasƙancin mutum a cikinsu.
Wata sha'awa ne ma zai sa da Adam zai kawar da ke don ya mallaki dukiyarki?
Haka ki manta, maza sun fi son kuɗi fiye da mata.
Ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Adam.
Shirin da ya dace wa nasara ya zo mana a na tara, shiri ne da yake ɗauke da wani irin taku a inda zamu ga cewa wasu jarumai ne suke garkuwa da wata yarinya domin samun abin da suke so. Dama a cikin wannan zamani idan baka tashi ka nemi ta kanka a hanyar da ya dace ba, to lalle za ka kasance a cikin hanya wanda ba madaidaiciya ba. A cikin wannan sati dai muna ɗauke da wani gagarumin kamfani wanda yake mana nuni da haka. Kamfanin ba kowanne bane illa MR Production. Kamfanin MR Production yana ɗauke ne da wasu tsofaffin jarumai irinsu Ibrahim Mai Shinku, Sha'aibu Lawan Kumurci, Aminu Sharif Momo, Rukayya Dawayya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ja ragwar wani kyakkyawan shiri ne wanda aka yi lakabi da Ahmad. Shirin Ahmad shiri ne shi ma da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen haziƙin mashirin shirin fina-finan nan, wato Tahir Ai Tahir. Ƙwararren mai bada umarni fasihi, wato dai Ma'azzam Idiyari, shi ne samu damar bada umarnin shirin. Shirin Ahmad shiri ne shi ma da yau da cewa nasara ya zo mana ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Kuma in tambaye ka, me yasa babanka baya son ka kamar yadda babana yake so na?
Babban abin da nake so ki damu da shi shine mahaifinki lalle ya yi ƙoƙari ya karɓe ki kafin zuwa gobe, domin idan ba haka ba zan kashe ki, domin ba ni da tausayi. Kisa iri ɗaya nake wa babbar yara. Za a baka miliyan 500.
Hello, hello, Baba, Baba, na Allah, ka zo ka taimake ni, ka zo ka karɓe ni, za su kashe ni.
Ahmad.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na takwas shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Salisu Muhammad. Mustapha Musti shi ne ya samu damar bada umarninsa. Wannan shirin ya zo ne daga wani ƙayataccen kamfani, gagarumin kamfani wanda aka yi lakabi da Alkinana Project. Kamfanin Alkinana Project kamfani ne da ya saba kawo mara ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Kabiru Mai Kaba, Samira Saje, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun jara gabar wani kyakkyawan shiri ne wanda aka yi lakabi da Kukan Ƙarshe. Lalle Kukan Ƙarshe. Shirin Kukan Ƙarshe shiri ne da yau da ciyo nasara ya zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ba na zaton cewa akwai wata mace a doron duniyar nan wacce za a ce yau ga shugaban ƙasa yana buƙatar ta watsa ƙasa.
Shi yasa ba na son matsa mata. Ba na son je in yi wani kuskure da zai ja min matsala.
A babban matsala ta shine dai mu samu biyan buƙata.
Kukan Ƙarshe.
Duk wani namiji da ya samu nasara a duniya, akwai mace mai ƙarfi a bayansa. Haka ma duk wata ƙasa da ta ci gaba, akwai mutanen ƙasar a bayanta.
Kukan Ƙarshe.
Kin ji mummunan labari ko? Wannan labari ya yi muni matuƙa.
Ina da yaƙini a zuciyata, insha Allahu, gaskiya da riƙon amanar soyayyarmu za ta sake haɗa mu wata rana.
Kukan Ƙarshe.
Daga shirin Kukan Ƙarshe, shirin da ya dace nasara ya zo mana a na takwas, shirin da yake ɗauke da wani salo irin na siyasa a cikinsa, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na bakwai. Shirin da ya zo mana a na bakwai shiri ne da ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana kiran 'yan kallo domin su zo, ya zo musu da wani gagarumin shiri wanda yake ɗauke da wani salo irin na barkwanci a cikinsa, waɗanda idan suka kalla lallai za su dara. Shirin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Halima Yusuf Atete, Adam A Zango, ga kuma Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne wajen jarumar wani kyakkyawan shirin da ya samu ƙayataccen shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, matashin mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Wannan shirin ba kowanne bane illa Takanas ta Kano.
Akuya.
Baba, ba na so ka mutu baka ga wasa na ko ɗaya a Filas. Ka bari idan na je Kano Pillars na da sai in siya ma katuwar raƙumi.
Ustaz, dan Allah gaya musu menene hukuncin mahaifin da babu rayuwar da ta dame shi in banda rayuwar akuya. Mai addini ya ce akai?
Akuya.
Maganan gaskiya, wato maganan akwai lauje cikin naɗi.
Me yasa zaki min sata?
Dama babana ne ya ce in na samu kuɗi in dinga tura mishi gida.
Za mu ɗauki hoto selfie, selfie. Ɗaya, biyu, uku.
Takanas ta Kano.
Subhanallah. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Yaro ya ja bala'i.
Majanun ne tabbas.
Wallahi tallahi na fi majanun wallahi shan wala soyayya.
Takanas ta Kano.
Ko mutuwa kai fa baba baka da kwanciyar hankali.
Fa jaza'ahum jahannama.
Baba, ce ma kai cin anguwa kana ta rusa kuka.
Tabbata ki ba da guri sha sha sha. An yi kuka din.
Ba mala.
Ke baki kwanta ba, baki banni na kwanta ba, ina mafarki na mai daɗi. Mafarki ne fa gwamna ya miƙo min hannu na miƙa masa, zai gayan manufofinsa, me zai gayan Allahu alam kika katse.
Ki magana zai maka akan lalacin da kake yi.
Ayo gwamna ina ruwansa da lalaci na. A ina ruwansa lalace mai.
Ta'ali Yakubu al-Musal.
To, ne ma kake da ka roce mu?
Sai maka ɗan banzan duka.
Ka taka masoyata nan.
Wace ce masoyiyar taka? Kai kana da hankali kuwa?
Aba masoyata ni ne fa Nazira naki fa.
Kai, matar fa mai gari ce fa.
Kai, Wai shigo da kai ma a magana tsara ta zaka yi ne kai ma ko me kake nufi?
To ai matar mai gari ce, baka kalli higar da kayo ba.
Kai ba ka shan kwalba?
Ni ba na sha.
Ka ba daɗi.
Takanas ta Kano. Ta Kano. Ta Kano.
Daga shirin Takanas ta Kano, shirin da yake ɗauke da wani salo irin na barkwanci a cikinsa, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo mana a na shida. Shirin da ya dace na zo mana a na shida shi ma shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka wa lakabi da Kuma Production. Kamfanin Kuma Production kamfani ne shi ma da daɗe yana kawo mana ƙayataccen shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati shirin yana ɗauke ne da wasu gagarumin jarumai. Kusan shirin ma in ce ya yi kusan gamayyar kusan gaba ɗaya jaruman da muke da su a cikin wannan masana'anta, sai dai ƙalilan. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Hijira. Shirin Hijira shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne cikin wannan ƙayataccen shirin na Hijira, shirin da ya samu ƙayataccen shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Ɗan Hajiya. Kuma shirin ya samu ƙwararren gudunmawar ƙwararrun masu ba da umarnin nan guda biyu, wato Ilyas Abdulmumin Tattiri tare da haɗin gwiwar Ali Gumzak. Shirin Hijira shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana shida cikin jiyar fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Salati 10 ga Annabi.
Tafiya ta kama mu, hijira za mu yi. Gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira, suna tafiya, za su koma wata duniyar daban.
Hijira.
To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan.
Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba, ba magana.
Menene dalilin hijiran ne?
Hijira. Hijira.
Kan tafiyan nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Ka yi kashi, ka yi fitsari, ka yi amai a kaina ni kaɗai.
Ai saboda rashin haihuwan ne Allah ya haɗa ni da ke, kike ta faman ɗawainiya da ni.
To idan baka yi hankali ba wallahi zan sare kanka.
Ita fa mutuwan nan da kake ganin ta dole ne fa ta banni. Allahu Akbar.
Hijira. Hijira.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a biyar shiri ne da aka ɗauke shi da harshen Turanci, sannan kuma shirin ya yi game da wasu fitattun jarumai ƙwararru ta wajen furta harshen Turanci a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Jaruman ya haɗar da Sani Ma'az Jos, Hauwa Maina, Saratu Gidado, Nuhu Abdullahi, Umma Shehu, Abba El Mustapha, Zainab Boot, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun jara gamar wannan kyakkyawan shirin ne, shirin da ya zo daga wani ƙataccen kamfani wanda aka lakabi da Jammaja Production. Kamfanin Jammaja Production yana ɗauke ne da waɗannan fitattun jaruman wanda na lissafta muku su a baya. Jaruman sun fito sun jara gamar wannan kyakkyawan shiri ne wanda wannan kamfanin ya mai lakabi da Zaris Ewe. Shirin Zaris Ewe shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abba El Mustapha. Ƙwararren mai ba da umarni wato Falal A. Ɗorayi shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Zaris Ewe shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana biyar a cikin jiyar fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Just give in to me once and see how I will contribute to your success in this school. Fadila.
Dr. Bello, I'm not a bad girl.
You are very disappointing.
This is Dr. Bello. He's a childhood friend of mine.
You are a small boy who knows nobody and nobody knows you. Thinking of opposing Dr. Bello? No way.
It is better to live on your legitimate income than by exploiting others.
Of which I have 2 miscarriages, 2 early abortions, and 2 late abortions.
Order, please. Now, your ex-husband claimed that Kamal is not his son. What can you say about that?
I have never ever known any man in any way apart from him.
Do you have witnesses?
It's Allah who knows everything.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato ƙwararren jarumin nan wanda ake kira Abubakar Hayatu. Abubakar Hayatu Jarumi ne a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. A cikin wannan sati wannan jarumin ya zo ne a cikin wani ƙayataccen shiri inda ya ba da gudunmawarsa ta ɓangaren shiryawa da wani ƙayataccen suna wanda ya wa lakabi da Balele. Shirin Balele shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka wa lakabi da M Production. Kamfanin M Production, idan ba manta ba, shi ma ƙayataccen kamfani ne da ya daɗe yana kamar ƙayataccen shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfani yana ɗauke ne da wasu jerin gwanan jarumai irin su Halima Yusuf Atete, Tijjani Asase, gashi kansa Baballe Hayatin tare da Shehu Hassan Kano. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka ja ragamar wannan kyakkyawan shirin, kuma shirin Balele shiri ne da yake ɗauke da wani salo irin na barkwanci shi ma a cikinsa.
What happened? Dama wato na zo zan ɗan wuce ne haka. To shine sai ba haya ta kama ni.
Kai na kashi.
Wayo Allah! Wayo Allah! Wayo! Eh, Balele sunana, ainihin kanin mahaifiyarka ne. Ina can dodon bariki, ina Lagos. Ba inda ba na shiga tun daga Oloro, in kika tafi kika je Matuwaf, kika tafi Ajegunle, kika je Osho, kika je Agege, kika je Alaba Rago, kika je Idi Araba, to ni nan duk ba inda ba san ni ba.
Kawu ban ne.
Wato mun je ya kai tasha, na shiga mota kenan na kama hanya. Ina cikin tararrabi in leko ta windo haka sai na ga yan uwana. Nan nan na ce musu to a tsaya a tsaya. Aka tsaya na sako.
Da rasuwa kai kabale kuka take.
Eh to me faru?
Da shi kaɗai baya maka ƙari, ya je ya kwaso min karti har uku, da wanne zan ji?
Rahama Sadau, Ibrahim Mandawari, Hauwa Maina, Adam A. Zango fitattun jarumai ne suka yi shuhura a cikin wannan masana'anta ta ta Kannywood. A cikin wannan sati waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne su ma ta fannin jin wani gagarumin shiri wanda ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka yi wa lakabi da Asnanic Movie Tone. Kamfanin Asnanic Movie Tone yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai wanda na lissafta muku su a baya irin su Adam A. Zango, Rahama Sadau da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ja ragamar wannan kyakkyawan shirin ne wanda aka yi wa lakabi da Hangen Nesa. Shirin Hangen Nesa shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Usman Ma'azu. Ƙwararren mai ba da umarni, ƙwararren mawaƙin nan wato Nazifi Asnanic shine samu damar ba da umarninsa. Shirin Hangen Nesa shiri ne da yake ɗauke da wani salo a inda za mu ga cewa siyasa ita ce take nema ta addabi wata jaruma a cikinta. A inda za mu ga cewa wannan jarumar lalle tana neman cewa ita ma sai ta yi mulki a cikin nahiyar da suke ciki. Cikin shirin a Hangen Nesa shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ina so ne ta hanyar ki in yi kuɗi. In samu dukiya mai tarin yawa Zara. Yan uwanmu gaba ɗaya mu jiƙe jagab cikin arziki.
Dole ne ki tallafa mai.
Wannan ai ya zama dole.
Kar ki manta fa, ke ƴa mace ce kuma kina da gajeren lokaci.
Aini na sha zuba adashi na siyasa kuma hanya ta bulle. Ban taɓa zuba adashi na yi asara ba.
Na gode sosai kuma na yi farin cikin zuwa.
Gwamna mai jiran gado.
Kamar yadda kika faɗa haka yake. In Allah ya yarda zan yi mulki a ƙasar nan, mulkin da wata mace bata taɓa irin shi ba.
Allah ya ja da ranki.
To abin da nake so ki sani shine siyasa gwari ce kuma mata ce da ciki ba san me za ta.
Hangen nesa.
Ashe haka so ya nisa, dama ba mu yi nisa ba.
Hakuri na baka, ka tuna a baya ina ƙaunar ka, ya zan yi in manta ka sai wata rana.
Jamila, so nake ki taimake ni.
Ke wane irin taimako kike so na miki?
Idan baki gaya mana damuwar ki ba, so za ki gaya?
Ba zan ɓoye miki ba Hajiya. Na ɗauki wuƙa na kashe shi.
Yanzu ke a shirye kike?
Ina mai baki shawara. Kada ki yadda ki fifita duniyarki akan lahirarki.
Sam, na tafiya ta.
Kin kashe ni kin gama da ni gaba ɗaya.
Daga shirin da ya dace nasara ya zo mana ana uku, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda yake ɗauke da wani ɓadda kama a cikinsa. Shirin yana ɗauke da wani siddabar ne. Wannan shirin shine ya dace nasara ya zo mana ana biyu. Shirin ba kowanne ba ne illa Husna ko Huzna. Shirin Husna ko Huzna shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka lakabi da MM Haruna Production. Kamfanin MM Haruna Production yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Jamila Na Gudu, Fati Washa, Isa Feroz Khan, Hajara Usman da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun jara gamar wani kyakkyawan shiri ne wanda aka lakabi da Husna ko Husna, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da gwajin mashirin shirin fina-finan nan wato Tahir Ai Tahir. Fasihin namiji, gwarzanjan namijin nan wato Falal A Ɗorai shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Husna ko Husna shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Gaskiya Husna, duk duniya ban ga wacce tafi ki iya tafiya ba.
Kai? Har da ɗawisu?
Aikin sayan ajin art musu gare su da an faɗa musu abin da ake a science, sai su ringa ganin kamar tsafi ake yi.
Saura kwana nawa?
Haka.
Sati 2 kenan?
Ki fita a cikin rayuwata, ki banna na sha iska mana.
Babanmu ni ce. Wallahi ni ce babanmu. Ban mutu ba, kuka binne ni.
Mama kake barin mota a buɗe?
Ke? Me ya shigo da ke motata?
Ga kishiya ta nan zuwa.
Daga shirin Husna ko Husna wanda ya zo daga kamfanin MM Haruna Production, muna ɗauke da wani ƙataccen shiri wanda ya daki ƙirji ya gurnanin zaki zo mana a na ɗaya. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Ta Faru Ta Ƙare. Lallai Ta Faru Ta Ƙare, domin kuwa za mu ga cewa wani jarumi ne yake nema ta'addabi matarsa da cin amana ko kuma in ce ha'inci a cikin wannan shirin. Shirin Ta Faru Ta Ƙare shiri ne da yake ɗauke da wasu tattun jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Hafsat Idris, Adam A. Zango, Hadiza Aliyu Gabon, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun jara gamar wani kyakkyawan shiri ne wanda aka yi lakabi da Ta Faru Ta Ƙare, shirin da ya zo daga wani gagarumin kamfani na wani ƙataccen marubuci wanda ake yi lakabi da Birnewa. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa Birnewa Production. Kamfanin Birnewa Production yana ɗauke ne da waɗannan fitattun jarumai ko kuma in ce salon rubutun nan wanda waɗannan fitattun jarumai suka taka rawa a cikinsa, a inda za mu ga cewa ha'inci, cin amana shi ne ke nema ta addabi wani jarumi a cikinsa, inda ya auro mace makauniya gashi ba ta gani, amma kuma yana kawo mata matan bariki cikin wannan gidan. Ko shin yaya abin zai ƙare? Lallai sai mun kalli shirin Ta Faru Ta Ƙare sannan za mu san ta inda abin zai ƙare. Shirin Ta Faru Ta Ƙare shiri ne da ya samu kyakkyawan rubutu ko kuma ce kyakkyawan shiri shi ma daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshi. Sannan shirin Ta Faru Ta Ƙare ya samu kyakkyawan rubutu ne daga wajen marubucin nan wato Ibrahim Barnewa.
Ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa? Wa ya gaya miki ana wasa da makanta?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa.
Hello? Hello? Ah, jibi ya yi nisa, ki taho gobe mana.
Ki taso da asusuba, asuba farko. Wala ki taso, kin ji?
Ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Na zuba mai sai da ya soyu, sannan sai na kwara ruwa. Na ɗauko kayan wayannan abubuwan na zuba taliyar.
Da cokali biyu kake cin abinci ne? Don Allah ka daina.
Na aji.
Ta faru ta ƙare.
Duk
Abin da ya faɗa kai ka siya wa kanka.
Haba yaya, ya za ka ce za ka datsa soyayya ka raba da.
Saudat.
Ta faru ta ƙare.
Baban gida.
Na'am.
Ya na ji ƙara abu ya faɗi.
Ina gyara kujerun ne na tsaye don gyara musu gaba.
Na ɗauka ko faɗuwa kai.
Ta yaya zan faɗi?
Ta faru ta ƙare.
Da shirin Ta Faru Ta Ƙare wanda ya dace yau nasara ya zo mana a na ɗaya muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Lallai masoyan muna sane da ku irin shawarwarin da kuke ba mu, ƙorafe-ƙorafe da saƙonnin bangajiya da kuke turo mana da su. Idan ba ku lallai ba mu. Sannan kuma har na ga mutumin nan mutanen Malam Madori mu ango mijin amarya, wato Awwal Abdullahi sarkin ɗaukan hoto na Arewa 24, shi ma yana darawa. Lallai na san ya ji daɗin wannan ƙataccen shirin wanda ya zo mana a na ɗaya kenan. Bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin naɗe mana tabarmar shiri ba tare da ɓata lokaci ba. Suna na Abubakar Habib Ibrahim wanda kuke wa kirari da ɗan ƙaramin babban su nake cewa Aminu Sharif gare ka.
Masu kallo, da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako kuma a wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.